Kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tahir Muhammad Rusuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanin labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da ba da tallafin kayan abinci ga waɗanda ambaliyar ruwan sama ya rutsa da su. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta sanar da janye yajin aikin da take yi na tsawon watanni 8. Ministan kuɗi a Najeriya Zainab Ahmad Shamsuna ta ce gwamnatin tarayya na shawarar sake ciyo sabon bashi daga asusun bada lamuni na duniya. Za mu ji cewa gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da rufe wasu ƙananan hukumomi sakamakon rashin tsaro da ake ƙara fuskanta a jihar. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafa da su. A yau muna Juma'a 18 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 14 ga watan goma shekara ta 2022 miladiya. Shugaba Muhammadu Buhari ya amince a raba tan 12,000 na hatsi ga mutane da ambaliyar ruwa ta ritsa da su a jihohin ƙasar. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa babban darakta a hukumar mai bada agajin gaggawa ta NEMA, Mustapha Habib Ahmad, ya bada wannan sanarwa a ranar Alhamis. Sanarwar ta fito ne a wajen bikin tunawa da ranar rage matsi ta duniya wanda aka yi a garin Abuja. Mustapha Habib Ahmad ya bayyana cewa hukumar NEMA sun fara aikawa da kayan bada tallafin zuwa wuraren da ambaliyar ta yi ɓarna a kwanan nan. Duk da ana samun matsala wajen bin hanyar Lokoja, shugaban NEMA ya ce sun haɗa kai da jami'an tsaro domin a iya aika kaya zuwa jihar Kogi. A cewar Mustapha Habib Ahmad, ruwa ya yi ɓarna sosai a shekarar nan ne saboda mutane sun yi watsi da gargaɗin da aka yi musu tun a farkon damina. An rawaito cewa Ahmad yana cewa gwamnatin tarayya ta ankarar da jihohi da ƙananan hukumomi game da haɗarin ambaliyar tun a farkonta. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta Najeriya ASUU ta janye yajin aikin wata 8 da ta kwashe tana yi. Sai dai ƙungiyar ta gindaya wasu sharuɗa a tsakaninta da gwamnatin, kamar yadda rahotannin da suka riski jaridar Vanguard suka bayyana. Ƙungiyar ta janye yajin aikin ne bayan ganawa da shugabanninta a daren Alhamis, wanda har suka kai ga awoyin farko na ranar Juma'a suna tattaunawa. An kira taron ne domin tantance matakin ɗauka bayan rassansu sun yi taro kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a makon jiya. Kotun ɗaukaka ƙara ta umarci ASUU da ta janye yajin aikin ta kafin a saurari shari'ar su ta ɗaukaka ƙarar da suka yi. Mambobin kwamitin zartarwa na ƙasa wanda suka haɗa da shugabannin rassansu da shugabanni na ƙasa sun halarci taron ASUU da aka yi a sakatariyarsu ta ƙasa da ke Abuja. Idan za a tuna, ƙungiyar ASUU ta fara yajin aiki ne tun a ranar 14 ga watan Fabrairun shekarar 2022, watanni 8 ne na yajin aikin. Ministan kuɗi a Najeriya Zainab Ahmad Shamsuna ta bayyana cewa gwamnatin tarayya na shawarar sake cin sabon bashi daga asusun bada lamuni na duniya wato IMF. Zainab Shamsuna ta bayyana hakan ne yayin taron Bankin Duniya da IMF ta gudanar a ranar Laraba a Washington, babban birnin Amurka. Ministan kuɗin ta ƙara da cewa ta daɗe tana tattaunawa da hukumomin kuɗi don ganin yadda za a biya basussukan da ake bin ƙasar. Ta ce Najeriya ta ci basuka da yawa cikin shekaru 3 zuwa 4 da suka gabata, kuma an yi hakan ne don magance wasu matsaloli da ƙasar take fuskanta, duk da cewa ba a Najeriya kaɗai ake fuskantar waɗannan matsalolin ba. Sai dai har yanzu ba su yanke shawarar kan hakan ba. Ta ce za su duba sharuɗan da ke tattare da bashin domin ganin ko za su iya karɓa, saboda ba su son shiga wani shirin na IMF. Zainab ta ce ambaliyar ruwan sama da aka yi a kwanakin nan zai haddasa matsaloli da hauhawar kayan abinci saboda ɗimbin asarar amfanin gona da aka yi.
Game da basussukan da ake bin Najeriya yanzu, ministar ta ce za su yi amfani da kashi 65 na kuɗin shiga a shekarar 2023 wajen biyan bashin. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku a koda yaushe. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko turo da sako akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi saƙon tallan nan.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Gwamnatin jihar Zamfara a yau Juma'a ta sanar da rufe ƙananan hukumomin Anka, Bukuyum da Gumi a jihar sakamakon hauhawar rashin tsaro da farmakin 'yan bindiga a yankunan. An rahoto cewa sanarwar rufe ƙananan hukumomin yana ƙunshe ne a wata takardar da kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Ibrahim Dosara ya fitar a ranar Juma'a a Gusau. Ya ce gwamnatin na sanar da rufe manyan garuruwa tara domin daƙile ci gaban hare-hare da wasu a wasu yankuna. Gwamnatin ta ƙara da sanar da rufe kowane ɗan jibga da Bagege da titin lambar Bako Bakura zuwa lambar Damri da Manyanci zuwa Taki Takwas zuwa Gumi. Sauran sun haɗa da titin Daki Takwas zuwa Zuru, Kaceri zuwa Bawangan zuwa Wanke, Magami zuwa Ɗan Gulbi da Gusau zuwa Magami. Gwamna Bello Matawalle ya ƙara da umarnin dakatar da dukkan tarukan APC da siyasa a matsayin hanyar jaje da tausayawa ga waɗanda lamarin ya ritsa da su. Gwamnatin jihar ta ce an yanke wannan hukuncin ne domin magance halin da ake ciki kafin ya yi ƙamari. Manyan ma'aikatan asibitocin koyarwa da cibiyoyin bincike da makarantu da ke ƙarƙashin ƙungiyar suna neman shiga yajin aiki. Manema labarai sun rawaito cewa a ranar Alhamis 13 ga watan Oktoba shekarar 2022 cewa 'yan ƙungiyar sun ba gwamnatin tarayya wa'adi na kwanaki 7 kafin fara yajin aiki. Ƙungiyar ta ce idan har aka shafe tsawon mako guda ba tare da gwamnati ta biya ma'aikata alawus ɗin shiga haɗarin da suke bi ba, za a tafi yajin aiki. Kamfanin dillancin labarai ya bayyana yadda shugaban ƙungiyar na riƙon ƙwarya Mr. Kabir Mustapha ya bayyana wannan a jawabinsa a jiya. 'Yan ƙungiyar sun shafe kwanaki 2 suna taro na musamman a Kalaba a jihar Cross River. Kabir Mustapha ya ce sun yi ta rubuta wa gwamnatin tarayya takarda da nufin a biya su waɗannan alawus, amma har yau ba a biya su ba haƙƙinsu ba. An ji shugaban na ƙungiyar yana mai cewa babu tabbacin 'yan ƙungiyarsa za su ci gaba da zuwa aiki dai sai dai in an biya su alawus ɗinsu nan da mako ɗaya. Jaridar Daily Sun ta rawaito cewa ƙungiyar tana neman cikon kashi 40 na alawus na musamman na gwamnatin da ta yi alkawari za ta biya tun lokacin annobar corona. Gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike ya bayyana cewa zai ƙara adadin naɗe-naɗen hadimansa a fannin siyasa daga 50,000 zuwa 100,000. Wike ya bayyana hakan ne yau Juma'a 14 ga watan Oktoba yayin zaman da ya yi da manema labarai a gidan gwamnatinsa a jihar. Wannan ya biyo bayan cece-kuce da ake yi cewa gwamnan na baiwa mutane mukamai yayin da yake sauran 'yan watanni ya sauka daga mulki. Gwamna Wike a farkon ya naɗa mutum 28,000, daga baya kuma ya ƙara naɗa mutum zuwa 50,000.
Ya bayyana cewa ya cika dukkan alƙawura na ayyukan gani da ido tare da matsaya don gina jama'a a fannin siyasa. Ya ce yau za su yi zama kuma za su yi ƙoƙarin zuwa ƙarin zuwa hadiman zuwa mutane 100,000, kuma dukkansu 'yan asalin jihar Rivers ne. Masu kallon mu, duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin Etan da ta ce ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da ta sada da ku, Khadija Ahmad Tari, sai da na karanto, Amina Tar Muhammad Risuwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.